Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Littafin Ƙare Kukanka na tara, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sani da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Ƙare Kukanka, littafi na ɗaya, da na biyu, da na uku, da na huɗu, da na biyar, da na shida, da na bakwai. Kai, idan fa ba ku manta ba, har littafi na takwas mun karanta. Yanzu kuma za mu shiga littafi na tara, wanda kuma shine na ƙarshe, ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu sauraro ba su manta ba kuma suna biye da mu a littafi na takwas, ya ƙare ne a inda ko da jin wannan batu sai gaba ɗayan fataken suka kamu da tsananin mamaki bisa yadda aka yi Muhsin ya san wannan al'amari, alhalin bai san su ba kuma bai ma taɓa ganin su ba sai yanzu. To masu sauraro, a nan littafi na takwas ya ƙare. Yanzu kuma za mu shiga littafi na tara, wanda kuma shine na ƙarshe, ba tare da ɓata lokaci ba. Ƙare Kukanka littafi na tara. Lokacin da fataken nan suka ji abin da Muhsin ya ce, cikin rawar jiki shugaban fataken, wani dattijo mai kwarjini, ma'abocin tsawo da kaurin jiki, ya risina ga Muhsin cikin ladabi ya ce, "Ya kai wannan baƙon boka, hakika mun yarda da kai yanzu kuma mun baka jagorancin harkokinmu a wannan gari. Kai ne zaka zama tamkar mai kare mu gami da ba mu sa'a. Yanzu ladan nawa za mu biya ka akan wannan aiki?" Ko da jin wannan tambaya sai Muhsin ya yi murmushi ya ce, "Ai bana buƙatar ku biya ni da komai face kawai ku shiga da ni cikin wannan birni ne aiki tare da ku a kasuwa." Ko da jin haka sai mamaki ya kama fataken, domin ba su taɓa ganin bokan da bai damu da abin duniya ba sai wannan. Mafi yawan bokaye ba sa yi mutum taimako face bisa sharaɗin zai biya da kuɗi masu yawa. Tabbas Muhsin yana da ilimin tsafi, amma ba wani mai yawa ba ne. Abin da waɗannan fatake ba su sani ba shine tun farkon shigowarsu cikin wannan daji, kafin su iso ƙofar birnin, sun wuce Muhsin ba su sani ba a lokacin da ya ɓuya a cikin duhuwar bishiyoyi. Kuma a daidai wannan lokaci ne mutum biyu daga cikinsu na yin hira akan irin ribar da suka samu a birnin Hindu kimanin kwanaki 41 da suka shuɗe, a lokacin da kasuwar garin ta yi babban ci. Ashe duk wannan hira da suka yi, Muhsin na naɗewa a cikin ƙwaƙwalwarsa. Cikin farin ciki shugaban fataken ya dubi Muhsin ya ce, "Ya kai wannan baƙon boka mai daraja, kai sani cewa wannan buƙata taka mai sauƙi ce, don haka yanzu sai ka zo mu shiga zuwa cikin wannan birni na Jalsim. Amma kuma akwai wata matsala guda ɗaya." Kafin shugaban ya ƙarasa faɗin abin da ke bakinsa, sai Muhsin ya tara numfashinsa yana mai yi masa nuni da hannu da ya shiru. Nan take Muhsin ya yi amfani da sandar hannunsa ya yi zane a kan ƙasa, ya share da tafin hannunsa. Sai da hakan har sau uku, sannan ya ja dogon numfashi gami da ajiyar zuciya, ya dubi shugaban fataken ya ce, "Yanzu nan aka nuna min matsalar da kake tsoro. Ba komai ne matsalar ka ba face ta sarkin kasuwa Sha'aran Ibn Raihan, wanda ya kafa dokoki a duk kasuwannin ƙasar nan, kuma sai da yardarsa da izininsa sannan kowane irin bafatake ke samun damar shiga kowace kasuwa a ƙasar nan. Kuma sai ya nuna shaidarsa wacce Sha'aran ya raba wa dukkanin fatake sannan za a bar shi ya shiga kasuwa, ko ba haka ba ne?" Shugaban fataken ya ce, "Wannan haka yake, zancen ka dutse ne. Abin da nake tsoro shine kai boka ne ba bafatake ba, kuma baka da wannan shaida ta shiga kowace kasuwa a wannan ƙasa." Ko da jin wannan batu sai Muhsin ya bushe da dariya, lokaci guda kuma ya turɓana fuska ya ce, "Ai ku ne shaidata ta shiga kasuwa tunda ina tare da ku. Batun dokokin da Sha'aran ya kafa kuwa, kawai ku zuba ido ku sha kallo, lallai zan ba ku mamaki. Abin da nake so na sani kawai shine a ina Sha'aran Ibn Raihan yake da zama a cikin biranen da ke wannan ƙasa." Shugaban fatakin ya ce, "Ai a wannan birni da muka zo yake, kuma sai ya yi mana jarrabawa ya tantance mu sannan za a bar mu mu shiga cikin kasuwa." Muhsin ya ce, "Kada ku damu, za ku wuce da ni lafiya ƙalau."
Ba tare da fargabar komai ba kuwa sai Muhsin ya wuce gaba. Wannan ayari na biye da shi har suka iso bakin ƙofar birnin Jelsim. Da isowarsu sai masu gadin ƙofar suka ƙare musu kallo, ko da suka fahimci cewar fatake ne. Nan take suka tambaye su shaidarsu ta shiga kasuwa, suka nuna musu. Ba tare da ɓata musu wani lokaci ba aka buɗe musu ƙofa suka shige. Amma sai Muhsin ya ga masu gadin sun ƙura masa idanu suna yi masa kallon baƙo. Al'amarin da ya sa ya sha jinin jikinsa kenan, ya fara tunanin cewa zai iya fuskantar matsala daga gare su. Nan dai suka kunna kai zuwa cikin garin, suka durfafi hanyar da za ta kai su kasuwa. Dama a can ne waɗannan fatake suke da masauki. Sai da suka yi ‘yar doguwar tafiya a cikin garin sannan suka iso kasuwa. Kasuwar a katange take kuma ƙofa ce guda ɗaya ta shiga cikinta wacce ta kasance babbar gaske. Ƙofar a rufe take kuma akwai dakaru masu tsaron kasuwar kimanin su 200 a tsaitsaye cikin shigar yaƙi ɗauke da muggan makamai. Duk da cewa Muhsin jarumi ne na gaske kuma sadauki, yana yin arba da waɗannan dakaru sai da zuciyarsa ta buga, saboda ya san cewa gumurzu da su za a ji jiki saboda sun kasance zaratan dakaru masu ƙirar ƙarfi da siffar sadaukantaka, don sun kasance dogaye kuma kaurara masu tarin ƙwanji. Abin da ya ɗaure wa Muhsin kai shine menene dalilin da ya sa aka zuba waɗannan zaratan dakarun a ƙofar kasuwa maimakon a ƙofar shigowa cikin garin. Ko da isowar su Muhsin sai suka buɗe ƙofa ba tare da an bincike su ba suka fara shiga ciki. Amma da aka zo kan Muhsin wanda shine na ƙarshe sai aka tokare su kuma aka rufe ƙofar. Da yake ƙofa ce mai ƙofofi, fataken suna hango Muhsin yana hango su kuma suna roƙon masu gadin da su ƙyale shi ya shigo, amma sun ƙi. Duk da cewa shugaban fataken ya yi bayanin cewa nasu ne tare suke. Kawai sai shugaban dakarun ya dubi Muhsin ya ce, "Idan za ka iya shiga da ƙarfin damtsanka ko iya yaƙinka ka shige, wannan ita ce kaɗai shaidarka ta shiga cikin wannan kasuwa. Idan kuwa ka kasa shiga, to ka sani cewa kama ka za mu mu kai ka kurkuku mu kulle ka, sannan mu je mu sanar da Sarki Baro zaman cewa kana hannunmu a tsare." Ko da jin wannan batu sai Muhsin ya kamu da tsananin mamaki kuma ya firgita ainun. Ya dubi shugaban dakarun ya ce, "To menene dalilin da zai hana ku kama ni kawai ku je ku tsare ni ɗin?" Ko da jin wannan tambaya sai shugaban dakarun ya murmushi ce, "Saboda mai gidanmu bai ba mu umarnin yin hakan ba." Ko da jin wannan batu sai Muhsin ya ja da baya ya gyara tsayuwarsa, kawai sai ya girgiza sandar hannunsa. Take sandar ta rikiɗe ta zama wata zabgegiyar takwabi. Ko daga haka sai su ma dakarun su 100 suka zara takubbansu suka rugo da gudu zuwa kan Muhsin suka afka masa da azababben yaƙi. Nan fa wuri ya hargitse ya yamutse ya kacame da masifaffen azababben yaƙi mai tsananin tayar da hankali. Dakarun suka rinƙa kai wa Muhsin mummunan sara da suka ta ko'ina kuma cikin tsananin zafin nama. Shi kuwa sai wanzu a tsakiyarsu yana mai kare miyagun hararansu cikin tsananin zafin nama da bajinta kuma yana mai da martani, sai ta kai ga ya zame musu alaƙaƙai. Su ma suka zame masa ƙiƙiƙaƙa. Aka rasa wanda zai iya cutar da wani a tsakaninsu da shi. Ko da aka nutsa ana wannan azababben baƙin artabu wanda babu abin da kunne ke ji sai ƙarar haɗuwar takwabin Muhsin da ta dakarun gami da tartsatsin wuta, sai hankalin Muhsin ya dugunzuma ainihin. Ba komai ne ya janyo hakan ba face ya fahimci cewa idan aka ci gaba da wannan gumurzu a haka zuwa wani ɗan lokaci to tabbas zai gaji, domin jiki da jini akwai saurin gajiyawa, kuma da zarar ya gaji take waɗannan dakaru za su sami damar hallaka shi. Ko da ya ayyana hakan a cikin zuciyarsa sai wata dabara ta faɗo masa. Nan take ya sauya salon yaƙin ya haɗa da kai naushi da bugu. Wani lokacin ma har alkafira yake yi a ƙasa da sama. Ko daga nan haka sai su ma dakarun suka sauya salon yaƙin suka koma irin nasa. Nan fa al'amarin ya sake rincaɓewa ya zama da cewa sun fara samun nasarar gabza masa naushi da bugu. Shi ma haka, amma ko laƙutar jikin wani da takwabi ba a yi ba. Nan fa ya fara haɗawa waɗansu jini da majina suna zubewa ƙasa. Shi ma duk sa'ad da ɗayansu ya sami nasarar gabza masa wawan naushi sai ka ga har faɗuwa yake saboda ƙarfin naushin. Amma saboda tsananin juriyarsa da zafin namansa sai dai kaga ya miƙe tsaye zumbur ya ci gaba da gumurzun. Ba ma waɗannan fatake da suka zo tare da shi ba, hatta su kansu samudawan dakarun da suke yaƙarsa Sai da suka gamsu cewa lallai Muhsin ya cika zarto kuma babban jarumi abin kwatance. Ana cikin wannan ɗauki ba daɗi ne shugaban dakarun ya shammaci Muhsin ya kai masa wani mugun sara a ciki da nufin ya tsarge shi gida biyu. Muhsin ya ja da baya cikin matuƙar zafin nama don kaucewa mugun harin, amma duk da haka sai da kaifin takwabin ya shafci ƙasan cibiyarsa, wajen ya dare, jini ya feshi da tartsuwa. Muhsin ya kurma uban ihu sakamakon tsananin zafi da zogin da ya ji, amma sai ya yagi rigar ɗaya daga cikin dakarun ya ɗaura raunin kuma ya ci gaba da yaƙi a haka. Amma wannan karon a matuƙar fusace yake yaƙin, domin yanayin yaƙin ne da dukkan ƙarfinsa da kuma sadaukar da rayuwarsa, saboda ya san cewa idan bai iya yinsa ba take zai iya rasa rayuwarsa. Wohoho, bala'i ba a sa masa rana, kuma idan mutum ya ga mutuwa muraran babu abin da ba zai iya yi ba don ganin ya kuɓuta daga gare ta. Nan fa Muhsin ya fara yin wata irin gagarumar jarumtaka ta ban al'ajabi, domin take ya fara ragargazar waɗannan samudawan dakaru. Duk wanda ya yi wa kyakkyawan naushi guda ɗaya sai dai kaga ya baje a ƙasa ya kasa koda motsin kirki. Haka dai Muhsin ya ci gaba da yi musu lugudan naushi da bugu, yana ratsawa ta tsakiyarsu da ƙarfin tsiya domin ya sami damar shiga cikin kasuwar. Amma saboda ƙarfin dakarun da ƙarfin damtsansu, ko sun je ƙasa sai kaga sun sake miƙewa zumbur sun ci gaba da tare masa hanya, suna masu neman rayuwarsa ta kowane hali. Babban abin da ya ɗaure wa fataken kai shine rashin sanin dalilin da ya sa Muhsin baya son ya hallaka dakarun a duk sa'ad da ya sami damar hakan. Maimakon ya sare su da takwabin hannunsa ko kuma ya soke su, sai dai kaga yana kare harin su kawai da takwabinsa, amma mai da martani da hannu da ƙafa yake yi. Da ƙarfin tsiya Muhsin ya tarwatsa samudawan dakarun ya isa har gaban ƙofar shiga kasuwar wacce ke kulle bam da sakata. Kawai sai Muhsin ya sa ƙafarsa ta dama ya doki ƙofar. Nan take ƙofar ta jijjige daga cikin ƙasa ta faɗi ƙasa rikica. Fararrakan ke da wuya sai Muhsin ya ji ana tafka tafi daga can wani ɓangare na cikin kasuwar. Ko da ya hanga inda tafin ya fito sai ya hango wani babban mutum mai kwarjinin gaske zaune akan wata kujera ta alfarma. Jama'a da yawa sun kewaye shi sama da 3,000. Tunda Muhsin ya zo duniya bai taɓa ganin mutum mai kwarjini ba kamar wannan. Gashi dai bai kasance mai ƙirar sadaukai ba, amma da gani ka san cewa ko kara ya aje sai an yi da gaske za a sami wanda zai ƙetara shi. Ko da Muhsin ya yi arba da wannan mutum sai ya ayyana a ransa cewa lallai wannan mutumin shine Sha'aran Ibn Raihan. Katse Muhsin ya durfafi inda Sha'aran ke zaune. Ko daga naka sai samudawan dakarun da ke kewaye da Sha'aran suka yunkura za su zara takubbansu, amma sai Sha'aran ya yi musu nuni da su fasa zara makaman nasu. Take kuwa suka bi umarninsa. Sha'aran Ibn Raihan ya miƙe tsaye fuskarsa cike da annuri. Ya tari Muhsin da murmushi yana mai cewa lale maraban da babban jarumi Muhsin, wanda saura ƙiris ya sami nasarar hallaka babban maƙiyin wannan nahiya tamu. Ko da jin wannan batu sai jikin Muhsin ya sanyi kuma ya kamu da tsananin mamaki. Cikin ladabi ya durƙusa ƙasa cikin girmamawa ya gaishe da Sha'aran Ibn Raihan, sannan ya miƙe tsaye ya dube shi cikin alamun mamaki ce, ya shugabana, menene dalilin da ya sa kasa aka hana ni shigowa kasuwan nan har dakarunka suka yaƙe ni? Kuma wane ne babban maƙiyin wannan nahiya wanda na kusan hallaka shi? Sada Muhsin ya zo daidai nan a tambayarsa sai Sha'aran ya yi murmushi ce, kwantar da hankalinka ɗan samari, da sanu zan yi maka bayanin komai a nutse bayan ka huta kuma an yi maka magani akan raunin da dakaruna suka yi maka. Tabbas na jarraba jarumtakarka kuma na gamsu cewa za ka iya yin aikin da nake son na baka. Ko da jin wannan batu sai mamaki ya sake turnuƙe Muhsin. Har ya buɗi baki zai sake wa Sha'aran tambaya akan irin aikin da Sha'aran ɗin ke son bashi. Sai ji Sha'aran ya ƙwala wata kira mai suna Jalila. Take mutanen da ke bayan attajiri Sha'aran Ibn Raihan suka dare, sai ga wata falleliyar budurwa ta ratso ta tsakiyarsu mai tsananin kyau na kece raini. Ko da Muhsin ya yi arba da wannan kyakkyawar sura sai zuciyarsa ta buga da ƙarfi, ya ce a ransa, ashe a duniyan nan akwai macen da tafi Gimbiya Ramlatul Auliya kyau, amma har na tsaya nake neman saboda rayuwata a kanta. Jalila ta kasance doguwar mace mai matsakaicin kaurin jiki, tana da siririn wuya mai ɗauke da madaidaicin kai.
Tana da idanu masu tsananin haske da fari tamkar ruwan madarar shanu. Hancinta dogo ne, siriri ne, a ƙasansa an dasa mata ɗan ƙaramin baki mai kyakkyawan leɓɓa abin sha'awa. Ƙirjinta kuwa a cike yake, shi kuma cikinta a shafe yake kamar ba ta taɓa cin abinci ba. Tana da kwankwaso mai faɗi da tudun gaske daga baya. Kai, babu wani ɗa namiji lafiyayye wanda zai ga Jalila bai kamu da son ta ba farat ɗaya saboda tsananin kyanta da tsananin kyan surarta mai saurin fuzgar zuciyar duk wanda ya arba da ita. Jalila ta durfafo inda attajiri Sha'aran Ibn Raihan yake fuskanta cike da sheƙi da annuri tamkar watan daren 12. Ta zo dab da shi ta tsaya. Kawai sai Sha'aran ya dubi Muhsin ya ce, "Wannan ‘yata ce, sunanta Jalila kuma likita ce, ina fatan za ka ba ta haɗin kai kamar yadda ya kamata. Bayan an gama yi maka maganin za a kai ka masaukinka inda za ka ci abinci ka huta. In ya so bayan magariba zan kawo maka ziyara domin na wayar maka da kai bisa abin da ya shige maka duhu, kuma na sanar da kai wani gagarumin aiki da nake son ka aiwatar mini da shi. Abokan tafiyarka kuwa, wato waɗannan fatake, ba za ka sake ganawa da su ba sai bayan kwana 2." Ko da gama faɗin hakan sai attajiri Sha'aran ya juya ya nufi wata hanya wacce za ta kai shi zuwa ga wani danƙareren gida wanda babu kamarsa a cikin kewayen kasuwar gaba ɗaya. Ita kuwa Jalila sai ta ya fito Muhsin da hannu ta nufi wani gidan daban. Dakaru sama da guda 100 na take mata baya tare da waɗansu kuyangi guda shida. Kai ka ce ta kasance 'yar sarki. Shi dai kawai Muhsin da jarumi El Najib sai kawai suka bi ta a baya kamar raƙumi da akala. Kawai burinsa shine su gaggauta zuwa inda Jalila za ta yi masa maganin domin ya sami damar kallon kyakkyawar fuskarta da surarta a tsanaki, kuma ya jarraba sa'arsa ko za ta karɓi tayin soyayyarsa. Domin shi tuni ya gama nutsewa a cikin kogon begenta da ƙaunarta. Babban abin da ya ɗaga masa hankali shine sau ɗaya tak Jalila ta kalle shi, wato a karon farko sa'ad da mahaifinta ya gabatar da ita a gare shi. Tun daga lokacin fuskarta a haɗe take, babu annuri ko murmushi. Lokacin da aka iso cikin gidan da Jalila take aikinta na likitanci, sai aka shigar da Muhsin cikin wani ƙaton ɗaki aka kwantar da shi akan wani ɗan ƙaramin siririn gado. A gefen gadon bisa wani teburi kayan aikin likitanci ne na waɗansu ƙananan wuƙaƙe masu kama da zabirar wanzamai da almakashi kala-kala da kuma zare da allurar ɗinke rauni bisa wani farantin ƙarfe. A kusa da wannan farantin ƙarfe kuma akwai wata akwatin ƙarfe mai ɗauke da magunguna iri-iri. Muhsin bai taɓa ganin irin waɗannan kayan aiki ba na likitoci, don haka yana yin arba da waɗannan wuƙaƙe sai hankalinsa ya tashi, ya fara tunanin ko cikin nasa za a farke. Take cikinsa ya kama tsuma, ashe Jalila ta lura da shi kuma ta fuskanci abin da ya tsorata shi. Don haka sai ta dube shi cikin irin murmushi mai kama da na mugunta ta ce, "Kwantar da hankalinka ya kai wannan baƙo, ka yi sanin cewa babu inda zan sake yankawa a jikinka, kawai dai zan ɗinke inda raunin naka yake." Ko da gama faɗin hakan sai ta dubi ɗaya daga cikin kuyangin nata, take kuyangar ta je ta ɗauko waɗansu safuna na hannu guda biyu ta kawo mata. Jalila ta zura hannayenta a cikin safuna sannan ta kwance tsumman da Muhsin ya ɗaure rauninsa da shi. Sai gashi wajen ya dare ya yi ɗan rami kaɗan, kuma har a sannan jini bai daina tsatsafowa ba. Cikin sauri Jalila ta buɗe wannan akwatin ƙarfe ta ɗauko ruwan magani cikin wata kwalba ta zuba a kan raunin. Take jinin da ke tsatsafowa ya tsotse ya daina ci gaba da tsatsafowar. Jalila ta sake ɗauko kwalbar wani ruwan magani ta ɗura wa Hashwan a bakinsa ya sha makwarwa uku. A wannan lokaci ne kuma ta ɗauko zare da allura irin nasu na likitoci ta fara ɗinke raunin cikin nasa. Bisa mamaki sai Muhsin ya ji ko kaɗan baya jin wani zafi sakamakon huda fatar cikin nasa da take yi game da ɗinke ta da zare kamar ma ba jikinsa ake taɓawa ba. Muhsin ya ƙura wa Jalila idanu a lokacin da take wannan aiki. Babban baƙin cikinsa kawai shine fatar hannunta mai taushi ba ta taɓa jikinsa tunda ta sanya safar hannu. Lokacin da Jalila ta fahimci cewar Muhsin ya ƙura mata idanu da yawa, sai ta sake murtuƙe fuskarta kamar wacce aka aiko mata da saƙon mutuwa. Ko daga nan haka sai Muhsin ya dubi gaba ɗayan dakarun da ke tsatse a gefe guda masu tsaron lafiyar Jalila, kuma ya dubi waɗannan kuyangi shida Masu take mata baya. Ta kiransa ya ɓaci saboda yana son ya faɗa wa Jalila kalmomin soyayya, amma babu hali tunda bai san martanin da Jalilan za ta dawo masa da shi ba. Amma sai dube ta ce, "Ranke daɗe, wai shin menene ya ɓata miki rai ne? Na ga kina wannan aiki amma ko kaɗan babu walwala a kan fuskarki." Ko da ji wannan tambaya sai Jalila ta sake murtuƙe fuskarta ba tare da ta dubi fuskarsa ba ta ce, "Ina son mutum jarumin gaske, amma ba na son mace amana, mara gaskiya, mai kwaɗayin abin duniya. Gwara na mutu gwauruwa da na kasance mata a gare shi." Ko da jin wannan batu sai zuciyar Muhsin ta buga da ƙarfi, ya ji ya zargi kansa, amma kuma sai zuciyarsa ta ce da shi, "To ai Jalila ba ta san shi ba, ya za a yi ma ta san cewa ya taɓa cin amanar wani ko kuma ya kasance mara gaskiya kuma mai son abin duniya?" Ko da ya zo nan a tunaninsa sai ya dube ta ce, "Ranke daɗe, shin kin taɓa haɗuwa da wani saurayi ne wanda ya ci amanar ki?" Ko da jin wannan batu sai Jalila ta yi ɗan guntun murmushi sannan ta ce, "Ko kaɗan ba haka ba ne, amma dai wannan shine ra'ayina, don haka har abada mai wannan ɗabi'a ba shi da gurbi a cikin zuciyata." Tana gama faɗin hakan sai ta ajiye zare da allurar da take hannunta saboda ta kammala aikinta. Ko sallama ba ta yi wa Muhsin ba, kawai sai ta juya ta fice daga cikin ɗakin. Dakaru suka bi ta a baya tare da kuyanginta. Fitar su ke da wuya sai ga wani hadimi ya shigo ɗakin. Hadimin ya dubi Muhsin cikin girmamawa ya ce, "Sai ka zo mu je na kai ka masaukinka." Ba tare da gardamar komai ba kuwa Muhsin ya bi wannan hadimi a baya suka fice daga cikin wannan gida na aikin likitancin Jalila suka nufi gidan attajiri Sha'aran. Lokacin da Muhsin ya tsinci kansa a cikin gidan attajiri Sha'aran, sai ya zama cikakken ɗan ƙauye, ya kama kalle-kalle da waige-waige saboda ganin irin ƙawar da aka shirya a gidan. Ɗakin da aka kai Muhsin kuwa tamkar aljannar duniya, don ko turakar da aka sauƙi jarumi Nasubul Ashman ta gidan sarautar Sarki Baro Zaman da kaɗan za ta fi shi. To da sarki dai tunda ba ta fi shi ba.
So.
Sai da Muhsin ya ci abinci mai daraja ya ƙoshi kuma ya yi barci na tsawon sa'a 5 sannan ya farka daga bacci. Yana zaune daga kan gadon sai ya jiyo muryar attajiri Sha'aran da ta ‘'yarsa a can falon wannan ɗaki. Cikin kaɗuwa da hanzari ya miƙe tsaye zumbur ya rugo zuwa cikin falon. Da zuwansa sai ya zube ƙasa a gaban attajiri Sha'aran ya kwashi gaisuwa game da godiya bisa abubuwan da aka yi masa na karamci. Duk da cewa kan Muhsin a sunkuye yake, bai fasa satar kallon kyakkyawar fuskar Jalila ba. A duk sa'ad da Muhsin ya jiyo sautin zazzaƙar muryar Jalila mai kama da bushin sarewa, sai ya ji duk tsigar jikinsa ya tashi kuma zuciyarsa ta kama bugawa da ƙarfi. Ba komai ne yake haddasa masa hakan ba face tsananin kamuwa da soyayyarta mai tsanani. Attajiri Sha'aran ya dubi Muhsin ya ce, "Ya kai wannan babban jarumi, miƙe ka zauna akan kujera ka fuskance ni cikin nutsuwa domin yanzu ne za mu yi magana mafi muhimmanci a rayuwata da taka." Ko da jin wannan batu sai Muhsin ya miƙe da sauri ya bi umarnin da attajiri Sha'aran ya bashi, ya zauna akan kujerar da ke fuskantar wadda suke zaune a kai. Attajiri Sha'aran ya dube shi cikin natsuwa ya ce, "Ya kai Muhsin, kai sani cewa na daɗe ina jiran zuwan wannan rana da za ka zo har nan domin cika wani babban buri nawa. Da farko dai ina so ka sani cewa bokana ya bani labarin rayuwarka kaf da ta abokan tafiyarka da yadda kai yunƙurin kashe Nasubul Ashman domin ka mallaki Gimbiya Ramlatul Auliya kuma ka mallaki wannan dukiya wacce Sarki Barun Zaman ya yi alƙawarin baku muddin kun kawo masa maganin da zai warkar da ciwon hannunsa. A ƙarshe sai gashi ka rasa wannan dukiya kuma ka rasa Gimbiya Ramlatul Auliya. Zan iya taimaka maka ka sami dukiyar da tafi gaba ɗayan dukiyar Sarki Baru Zaman, kuma zan iya mallaka maka ‘'yata Jalila wacce ta ninka Gimbiya Ramlatul Auliya kyau da kyawun sura sau uku, amma sai idan ka cika mini nawa burin. Ka sani cewa babu wata ni'ima da ban samu ba a wannan duniya face abu guda, kuma ba komai ba ne face karagar mulkin birnin Hindu. Na sami suna da ɗaukaka kuma na tara dukiya irin wacce ban san iyakar adadinta ba. Babu irin matsayin da ba zan iya siya ba a ƙasar nan, amma na rasa hanyar da zan bi na haye kan karagar mulkin wannan birni kasancewar ni ba ahalin sarautar ba ne. Bisa binciken da na yi ya nuna mini cewar wannan abokin tafiya taka Wato Jarumi Nusubul Ashman zai iya sauya addinin ƙasar nan, wanda hakan ne kaɗai damar da za a samu a sauke Sarki Baru Zaman daga kan karagarsa. Amma dole sai Jarumi Nusubul Ashman ya sami haɗin kan mutane uku daga cikin ƙasar. Ni ɗin nan ina daga cikin mutane uku, ragowar biyun su ne Attajiri Biliyam Ibni Saurub, shugaban fataken wannan nahiya gaba ɗaya, wanda ni da shi ba ma ga maciji. Mutum na biyu kuwa shine Himaru Ibn Zainur, masanin harkokin siyasa kuma masanin tarihin masarautarmu, ƙasashe da birane, da kuma uwa uba hangen nesa. Tsakanin Attajiri Biliyam da Himaru Ibn Zainur akwai fahimtar juna, amma kuma suna tsoro da shakkar junansu saboda kowannensu ba shi da amana da gaskiya. Dukkaninmu mu ukun nan babu abin da muke so sama da hawa karagal mulkin birnin Hindu. Shi kansa Sarki Zama ya san muradinmu, amma saboda ya san cewa muddin yana raye a doron ƙasa, ɗayanmu ba zai taɓa cika burinsa ba, shi yasa bai damu ba. Fargabarsa kawai ita ce idan ya mutu ba za mu bar ‘'yarsa Gimbiya Ramlatul Auliya ta gaje shi ba. Ka sani cewa duk mu ukun nan ba ma ƙaunar addinin Musulunci da Musulmi, kuma mun tsane su kamar yadda muka tsani mutuwarmu. Amma bincike ya nuna lallai sai Nasubul Ashman ya samu nasarar kafa tutar addininsa na Musulunci a wannan nahiya. Babu wanda zai iya halaka Jarumi Nasubul Ashman har ya karɓi karagal mulkin birnin Hindu face kai. A cikin madubin tsafin bokana ya nuna mini wannan al'amari. Ba wai da ƙarfin damtse za ka sami wannan nasara ba, ko da ƙarfin yaƙi ba, face da tsantsar yaudara gami da cin amana irin wace ka yi masa a baya. Ni ba na son mayaudari, maci amana da mara gaskiya, amma akan wannan karagar mulkin da nake son na mallaka zan iya yin haka. Ko da Attajiri Sha'aran ya zo nan a jawabinsa, sai Muhsin ya dube shi cikin alamun tsananin mamaki ce, ta yaya kake zaton cewa Jarumi Nusubul Ashman zai sake aminta da ni har na sami damar da zan iya yaudararsa ko na ci amanarsa? Ka sani cewa ko da zan rasa rayuwata, duk abin da ka umarce ni da yi sai na shi, ko da kuwa zan mallaki ‘yarka Jalila na tsawon sa'a guda kacal. Sada Attajiri Sha'aran ya ji wannan batu na Muhsin sai ya kyalkyale da dariya, sannan ya ce, ai su ma'abota addinin Musulunci idan ka nuna musu za ka karɓi addininsu tare kuma da nuna nadamarka kan abin da ka aikata musu, to za su yafe maka duk laifin da ka yi musu, komai girmansa da muninsa. Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe Muhsin, ya girgiza kai yana mai cewa tabbas wannan halayyar Nasubul Ashman ce. Tunda Attajiri Sha'aran ya fara wannan jawabi, Jalila bata ce uffan ba, kuma fuskar ta a murtuƙe take, babu annuri ko kaɗan a cikinta, alamar cewa ba ta goyon bayan wannan ra'ayi na mahaifinta Attajiri Sha'aran da kuma burinsa. Wannan shine abin da ya faru ga Muhsin bayan ya gudu daga cikin babban birnin na Hindu ya isa wani birni mai suna Jalsim. Al'amarin Sarki Zaman kuwa har ya isa cikin turakarsa ransa a ɓace yake, kuma zuciyarsa ta farfasa take yi kamar za ta ƙone saboda tsananin baƙin ciki. Kai, saboda tsananin fushi ma likitansa da ya zo zai sa masa magani a jikin raunukan da ke jikinsa daka masa tsawaye ya kore shi. Nan fa ya kama kai kawo a cikin turakar tasa, ya kasa zaune ko tsaye. Abu na farko da ya masifar baƙanta masa zuciya ya sata ta farfasa shine ‘yarsa Gimbiya Ramlatul Auliya ta karɓi addinin Musulunci. Abu na biyu kuwa shine sarkin yaƙinsa na da, wato Barhuza, wanda ya ci amanarsa, ya zo ya yaƙe shi domin ya raba shi da mulkinsa da ‘yarsa Ramlatul Auliya. Sarki Zaman ya so ya kashe Barhuza da hannunsa, amma sai ga shi damar hakan ta suɓuce masa. Abu na uku kuma shine shigowar Jarumi Nusubul Ashman zuwa cikin ƙasarsa, wanda ya kasance mabocin addinin Musulunci, kuma shine ya shigar da ‘yarsa Gimbiya Ramlatul Auliya cikin addinin da ya tsana fiye da komai a rayuwarsa. Nan fa Sarki Zaman ya ji ya ƙara tsanar Jarumi Nusubul Ashman ainun, duk da cewa kuwa ya ceci rayuwarsa daga hannun Barhuza. Nan fa Sarki Zaman ya rasa irin matakin da zai ɗauka don magance matsalar da yake ciki. Nan take ya faɗa cikin ɗakin halwar tsafinsa ya banko ƙofa, sannan ya zauna ya shiga bincike domin ya gano abin da zai fishe shi. Sai da Sarki Zaman ya shafe sa'a 6.5 yana yin wannan bincike sannan ya gano mafita. Mafitar kuwa ita ce dole ne ya hana Jarumi Nusubul Ashman fita daga cikin gidan sarautarsa, kuma ya san hanyar da zai bi ya hallaka shi a sirrance a cikin ruwan sanyi ba tare da ya yi amfani da ƙarfin damtse ko kaifin takobi ba. Ita kuwa ‘yarsa Gimbiya Ramlatul Auliya dole ne ita ma ya tsare ta a cikin ɗaki, ya yi ta gana mata azaba.
Duk da irin tsananin son da yake mata, har sai ta saduda ta fita daga cikin addinin Musulunci. Batun maƙiyansa Barhuza kuwa, dole ne ya shirya dakarun yaƙinsa masu yawan gaske su je su kai harin mamayar bazatu ya zuwa sansanin su Barhuza, su rugurguje su, su ƙarar da su gaba ɗayansu. Ko da gama ganin wannan al'amari a cikin madubin tsafinsa, sai Sarki Baruzaman ya fito da sauri daga cikin ɗakin halwar tsafin nasa, ya tura aka kirawo masa shugaban dakarun yaƙin ƙasar na yanzu wanda ake kira da Sadauki Hamzur, ya masa raɗa a cikin kunne. Take Hamzur ya rasu ne ce, "An gama ya shugabana." Kawai sai ya fice da sauri daga cikin turakar Sarki Baruzaman. A can turakar Gimbiya Ramlatul Aule kuwa, bayan ta yi sallar isha, sai ta ɗan gida tana yin addu'o'i na neman tsari daga sharrin mahaifinta. Tana gama shafa wannan addu'a ne barci ya sace ta a lokacin da ta jingina bayanta da wata kujera. A wannan lokaci Kuyanga Hubaila na zaune a gefe ɗaya kusa da ita, ita ma tana yin nata addu'o'in. Tana cikin wannan hali ne kawai ta ji Gimbiya Ramlatul Auliya ta kurma uban ihu a lokacin da ta farka daga barci a firgice ainun. Cikin hanzari Kuyanga Hubaila ta ruga inda Gimbiya Ramlatul Auliya ke zaune, ta rungume ta a ƙirjinta tana mai tambayar ta, "Lafiya? Me ya faru gare ki ya shugabata?" Maimakon Gimbiya Ramlatul Auliya ta bata amsa, sai ta fashe da kuka. Sannan ta ce, "Wallahi Allah ya nuna mini wani mugun abu a cikin daren nan na yau. Hakika so yake ya cutar da mu. Maza tashi mu ɓatar da kamanninmu, mu ruga zuwa can masaukin sunan Subul Ashman, mu sanar da su abin da ake ciki." Ko da jin haka sai Kuyanga Hubaila ta miƙe tsaye zumbur, jikinta na bari, da nufin su yi shirin tafiya can masaukin su Zayyano. Kwatsam sai suka ji an banko ƙofar ɗakin. Ba wani ba ne ya fara shigowa cikin ɗakin ba face Sarki Baru Zaman da kansa, fuskarsa a murtuke har gatsine take saboda fishi. Dakaru masu yawa na biye da shi riƙe da miyagun makamai, tamkar filin yaƙi guda suka shiga. Kawai sai ya dubi Gimbiya Ramlatul Auliya a fusace ce, "Duk abin da ne miki ke ce kika jawo kanki." Kafin Gimbiya Ramlatul Auliya ta buɗi baki ta ce wani abu, tuni wani badakaransa ya sa hannu ya mangara Kuyanga Hubaila. Take Kuyanga Hubaila ta sulale ƙasa sumamiya. Gimbiya Ramlatul Auliya ta ruga inda Kuyanga Hubaila ta faɗi domin ta duba ta. Ita ma sai wani badakare ya shaƙa mata banju ta sulale ƙasa. Sarki Baro Zaman ya dubi Gimbiya Ramlatul Auliya a lokacin da ƙwalla ta cika masa idanu, sannan ya dubi wani badakaren da ke tsaye a kan ta ce, "Maza ka zuba mata sarƙoƙi ita da Kuyanga Hubaila, a kai su can ɗakin duhu inda muka saba kai mata muna yi musu azaba." Badakaran ya rasu ne ce, "An gama ya shugabana." Nan take Sarki Baro Zama ya juya ya fice daga cikin ɗakin. A can turakar jarumi Nasubul Ashman kuwa, su ma suna zaune suna yin addu'o'insu. Bayan sun idar da sallar isha, kawai sai suka ji takun sawaye da guje-gujen ƙafafu ya cika gidan sarautar gaba ɗaya. Da farko sai suka yi zaton ko abokan gabar sarki ne suka kawo harin bazato, amma da suka ji shiru babu ihu ko ƙarar takobi har zuwa tsawon lokaci, sai suka fahimci cewar lallai ba hari aka kawo ba. Cikin sauri Zayyanu ya miƙe tsaye ya ɗaga labulan tagar ɗakin. Kawai sai ya hango dakaru masu yawan gaske suna kewaye turakar da suke ciki gaba ɗayanta. Wasu har akan katanga suke, sun ɗana kibiyoyi akan baka, sun saito bakin ƙofar ɗakin da tagoginsa. Sa'a ɗaya da su jarumi Nusubul Ashman suka yi, ƙofar a rufe take, kuma ƙofa ce mai ƙwari da kaurin gaske. Karya ta ko ɓalle ta sai an daɗe ana fama. Kawai sai suka ji muryar Sarki Baro Zaman a daidai bakin ƙofar ɗakin yana mai cewa, "Ya kai Nasubul Ashman, ina mai umartar ku da ku buɗe wannan ƙofa mu shigo mu kama ku salin alin. Idan kuwa kuka ƙi, za mu ɓalla ƙofar da ƙarfin tsiya mu shiga mu riske ku a ciki mu yi muku kisan gilla. Kai sani cewa don ka ceci rayuwata daga hannun babban maƙina, ba zan iya yi maka adalcin komai ba, domin da daina saki addinin iyayena da kakannina na kama naku, gwara na rasa rayuwata da komai nawa. Yanzu zan ƙirga 10, idan ƙirgena ya cika ba ku buɗe wannan ƙofa ba, za mu shigo da ƙarfin tsiya." Ko da jin wannan batu sai jarumin Nusubul Ashman ya kamo hannun Zayanu ya damƙe shi da kyau, sannan ya shiga karanta wata addu'a ta musamman yana mai kiran sunan Allah tsarkaka yana yi masa kirari. A wani lokaci ne Sarki Baruzaman ya fara lissafin ƙirgen 10. Kafin ya kai ƙirgen 5 ma kawai sai Zayanu ya ga shi da jarumi Nusubul Ashman sun ratsa ta cikin bangon ɗakin tamkar haske sun fice waje.
Ta gaban dubbannin dakarun suka wuce suka fice daga cikin gidan sarautar gaba ɗaya, amma Allah bai ba wa kowa ikon ganin su ba. Suna fitowa sai Zayyanu ya dubi jarumin Subul Ashman cikin alamun tsananin damuwa ya ce, kamata yi mu koma cikin gidan sarautar nan, mu je mu nemi inda su Gimbiya suke, mu ceci rayuwarsu, domin tabbas su ma suna cikin haɗari. Ko ba a kashe su ba, za a iya gana musu azaba mai raɗaɗi. Ko da jin wannan batu sai jarumin Subul Ashman ya dafa kafaɗar Zayyanu ya ce, kai haƙuri, ba mu da isasshen lokacin yin hakan a yanzu. Amma dai na san cewa Sarki Baruzaman ba zai yi sauran kashe su ba. Yanzu zan nemi taimakon Allah akan ya gajarce mana tafiyar da ke gabanmu cikin ƙanƙanin lokaci, domin mu isa birane uku inda manyan mutanen ƙasar nan guda uku suke, mu kai musu tallan addinin Allah kuma mu tabbatar da cewar sun gane gaskiya sun karɓe ta. Ko da gama faɗin hakan sai jarumin Subul Ashman ya hango waɗansu dawakai guda biyu a ɗaure cikin turki a gefen ƙofar gidan sarautar. A tare su biyun suka ruga zuwa inda dawakan suke. Suka kwance su, suka yi kansu kuma suka zabure su da gudu suka fice daga cikin birnin gaba ɗaya. Suna gudu a kan dawakai, amma jarumin Subul Ashman na ci gaba da yawa Allah kirari yana mai neman agajinsa. Ai kuwa nan take Allah ya nuna ikon nasa, domin a cikin daƙiƙu kaɗan suka rinƙa shafe tafiyar sa'o'i. Nan nan suka iso birnin Tamras inda attajiri Biliyam ibn Sauruf yake, wato shugaban fataken nahiyar gaba ɗaya. A wannan rana birnin na Tamras ya cika ya batse da mutane, saboda a ranar ne kasuwar garin ke ci. A daidai wannan lokaci attajiri Biliyam ibn Sauruf ya hau kan mumbari a tsakiyar kasuwa yana yi wa mutane wa'azi irin na addininsu. Kawai sai aka jiyo sukuwar dawakai guda biyu sun durfafo filin da ake yin wannan wa'azi. Har dakaru sun zara makamansu za su tare su da yaƙi, sai attajiri Biliyam ya daka wa dakarun nasa tsawa ya hana su. Bisa dole aka buɗe wasu jarumin Subul Ashman hanya suka iso har tsakiyar filin wa'azin. Cikin natsuwa ba tare da fargabar komai ba suka sako daga kan dawakansu suka je gaban Biliyam suka risina cikin ladabi suka kwashi gaisuwa. Sannan jarumin Subul Ashman ya gabatar da kansa ga attajiri Biliyam, sannan ya buɗe baki da nufin ya ci gaba da yi masa bayanin abin da ke tafe da shi, amma sai Biliyam ya taru numfashinsa ya ce, ya kai wannan jarumi, kai sani cewa fiye da shekaru 10 baya na san da zuwanka wannan birni namu na Tamras, don haka na daɗe ina jiran zuwan wannan rana ta yau. Ka zo ne domin gabatar da addininka na musulunci, domin mu karɓe shi, mu ajiye addininmu da muka gada iyaye da kakanni. To ka sani cewa zan yi maka jarrabawa guda uku, idan ka faɗi ɗaya daga ciki, kowa a nan zai gamsu cewar addininka da Ubangijinka ba gaskiya ba ne, kuma hukuncin kisa zai tabbata a kan kai da abokin tafiyarka. Idan kuwa ka lashe wannan jarrabawa, ni ne mutum na farko da zan karɓi addininka, kuma sauran dukkan jama'ar da ke wannan waje ma za su karɓa. Sannan za mu yi shirin yaƙi mu raka ku zuwa birnin Sauro inda Himaru ibn Zainur yake, inda dole sai an zubar da jini sannan za a karɓi addinin naku. Shin ka yarda da wannan sharaɗi da na gindaya maka? Ko da jin wannan batu sai jarumi na Subul Ashman ya shiru yana mai kallon Zayyanu. Daga can kuma sai ya dubi attajiri Biliyam ya ce, na yadda da wannan sharaɗi naka. A wani lokaci ne filin wa'azin ya yi tsit tamkar mutuwa ta gifta. Attajiri Biliyam ya yi gyaran murya sannan ya dubi jarumi Nusubul Ashman ya ce, waye Ubangijinku kuma menene fifikonsa a kan sauran alloli? Ko da ji wannan tambaya sai jarumi Nusubul Ashman ya yi gyaran murya sannan ya ce, Ubangijina shine mahaliccin komai da kowa, kuma shine ya yi sammai da ƙasai da duk abin da ke cikinsu. Shine wanda ake kira Ubangijin Musulunci. Fifikon Ubangijin Musulunci akan wasun shi shine bai haifa ba kuma ba a haife shi ba, baya mutuwa domin shi wanzajje ne tun babu ita kanta babun, kai tun ma babun bata san kanta ba. Ba shi da farko, ba shi da ƙarshe, shine mai kashewa kuma shine mai rayawa a nan ko a ina, kuma ya fi ruhi kusanci da jikin bil'adama. Ko da jarumi Nusubul Ashman ya zo nan a jawabinsa sai jikin kowa da ke wajen ya yi sanyi saboda waɗannan kalamai sun ratsa zukatan al'umma. Kawai sai attajiri Biliyam ya ja dogon numfashi sannan ya ce, tabbas ka ci jarabawa ta farko, saura ta biyu. Idan har Ubangijinka shine ya yi komai da kowa kuma shine da ikon yin komai, muna son a yanzu take ka roƙe shi ya ɗauke mana wannan tsananin zafin rana da ake yi kuma ya sauya yanayin da muke ciki na bazara zuwa damina. A yanzu take ya saukar mana da ruwan sama Gari ya yi sanyi da ni'ima. In dai haka, saura jarrabawa ɗaya jal, wadda idan ka cinye ta za mu amince mu karɓi addininka gaba ɗayanmu. Lokacin da jarumi Nusubul Ashman da Zayanu suka ji wannan batu na attajiri Biliyam, sai hankalinsu ya dugunzuma ainun. Suka yi shiru kamar ba za su iya cewa komai ba. Al'amarin da ya janyo mutane suka fara ƙyalƙyala musu dariya kenan, wasu ma sai suka fara yi musu ihu suna zagin su da jifan su. Nan take ran jarumi Nusubul Ashman ya ɓaci, ya daka wa jama'a tsawa wacce ta firgita kowa a wajen. Kawai sai ya taka matattakalar mumbarin ya iso dab da Biliyam, ya dubi gabas da yamma, kudu da arewa ce, "Ya ku jama'ar wannan birni, ku yi sani cewa ba a yi wa Ubangijin Musulunci dole, domin shi yana zartar da al'amuransa ne a lokacin da ya so. Amma yanzu zan bar ku da shi, idan ya ga dama zai nuna muku isarsa da ikonsa a yanzu." Ko da gama faɗin hakan, sai jarumi Nusubul Ashman ya juya ya fara taka matattakalar mumbarin domin ya sauko ƙasa. Kafin ya iso kan matattakalar ƙarshe, sai nan take aka ga gari ya sauya yanayi, rana ta ɓace tamkar ba ta taɓa fitowa ba a ranar, kuma nan da nan hadari ya haɗu, aka fara walƙiya da tsawa. Kafin mutum ɗaya ya nemi wajen fakewa, an tsuge da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Nan fa jama'a suka wangame baki saboda tsananin mamaki, suna kallon ikon Allah mai duka. Jarumi Nusubul Ashman da Zayyanu kuwa sai farin ciki ya turnuƙe su, suka ɗaga hannayensu sama suka kama yi wa Allah godiya. Ana cikin haka ne aka ga ruwan sama ya ɗauke ɗib, kuma sai gari ya yi daɗi. Wata irin iska mai daɗin sanyi ta rinƙa kaɗawa. Shi kansa attajiri Biliyam bai san sa'ad da ya sauko ƙasa daga kan wannan mumbari ba. Ya risina ga jarumi Nusubul Ashman ya ce, "Tabbas na fara gamsuwa da cewa lallai Ubangijinka shine Ubangijin gaskiya. Amma duk da haka sai na yi maka jarrabawa ta ƙarshe, domin abin da ya faru yanzu shahararren matsafi zai iya yinsa, amma abin da zan tambaya na gaba ban taɓa ganin wani ubangiji da ya yi shi ba daga cikin allolin da ake bautawa a wannan nahiya. Abin da nake buƙata shine akwai wata rijiya a tsakiyar garin nan wacce ke da tarihin wanzuwa tsawon shekaru 2200. Tun daga wanzuwar wannan rijiya kawo yanzu ruwan cikinta bai taɓa ƙafewa ba. Muna son a yanzu take ka roƙi Ubangijinka ya ƙafar da ruwan wannan rijiya." Kafin jarumi Nusubul Ashman ya buɗi baki ya ce wani abu, sai kawai aka ji wata irin gagarumar iska ta taso daga sama. A firgice mutane suka ɗaga kawunansu sama. Ai kuwa sai aka yi arba da wani ƙaton tsuntsu wanda ba a taɓa ganin mai girmansa ba a nahiyar gaba ɗaya. Kawai sai aka ga tsuntsun ya nufi tsakiyar birnin inda wannan tsohuwar rijiyar take. Nan take jama'a suka ruga zuwa inda rijiyar take, har da shi kansa attajiri Biliyam. Ai kuwa ana zuwa bakin wannan tsohuwar rijiyar sai aka ga wannan ƙaton tsuntsu ya tsoma bakinsa a cikin rijiyar. Ko da ya tsotsi ruwan rijiyar sau uku kacal, sai ya tsotsa ruwan rijiyar duka tamkar ruwa bai taɓa wanzuwa ba a cikinta ba, duk da cewar zurfin rijiyar ya fi gaba 1000. Tsuntsun ya yi fuffuka alamar cewa ruwan da ya sha ma bai ishe shi ba, sannan ya buɗe fuka-fukansa ya tashi sama ya lulluƙa ya zuwa cikin gajimare ya ɓace ɓat. Ko da faruwar wannan al'amari sai attajiri Biliyam ya zube ƙasa a gaban jarumi Nusubul Ashman bisa gwiwoyinsa da nufin ya yi masa sujjada, amma sai jarumi Nusubul Ashman ya sauri ya kama kafaɗunsa ya tashe shi tsaye ya ce, "Babu wanda ake wa sujjada face Ubangijin Musulunci. Shin yanzu kun gamsu cewar Ubangijin Musulunci shine Ubangijin gaskiya?" Cikin haɗin baki gaba ɗayan mutanen birnin suka ce, "Mun shaida shine Ubangijin gaskiya." Nan take farin ciki ya lulluɓe jarumi Nusubul Ashman da Zayyanu da jarumi El Najib. Ba tare da ɓata wani lokaci ba, jarumi El Najib ya biya wa gaba ɗayan jama'ar garin kalmar shahada suka maimaita. Kafin magariba ta yi, attajiri Biliyam ya sa an shirya dakarun yaƙi mutum 300,000. Nan take shi da jarumi Nusubul Ashman da Zayyanu da jarumi El Najib suka jagoranci wannan dakaru suka durfafi birnin da Himaru Ibn Zainur yake. A can birnin Hindu kuwa, lokacin da aka ɓalle ƙofar wannan babban ɗaki aka shiga, ba a ga jarumi Nusubul Ashman da Zayyanu ba. Sai sarki Baruzaman ya kwarara uban ihu na baƙin ciki wanda ya firgita kowa. Nan take sarki Baruzaman ya sa aka yi shirin yaƙi, ya jagoranci rundunar mayaƙa wacce ta kai adadin miliyan 2 suka durfafi birnin attajiri Sha'aran. Haka suka ci gaba da tafiya ba sassauci suna masu yin gaggawa.
Da azama don isa birnin attajiri Sha'aran. Duk wanda ya ga wannan runduna dole ne ya firgita ainun saboda yawansu, kwarjininsu da kuma irin mugayen makaman yaƙin da suke ɗauke da shi. Sada wannan runduna ta fara yin nisa gaba da ɓangaren birnin na Hindu, sai shugaban dakarun ya dubi Sarki Zaman cikin ladabi ya ce, "Ya shugabana, ina da wata shawara." Ko da jin wannan batu, sai Sarki Zaman ya ɗaga hannayensa sama yana mai ba da inkiyar a tsaya. Nan take kuwa ya ja linzamin dokinsa, aka tsaitsaya, aka yi cirko-cirko, kuma aka yi tsit tamkar babu mahaluki guda ɗaya a wajen mai rai, a lokacin da kunne baya jin sautin komai face na iskar da ke kaɗawa. A daidai wannan lokaci ne Sarki Zaman ya dubi shugaban dakarun nasa ya ce, "Ina sauraron ka, menene shawararka?" Shugaban dakarun ya yi gyaran murya ya ce, "Ina ganin cewa abu ne mai haɗari mu ci gaba da tafiya a haka ba tare da mun san abin da ke gabanmu ba. Hango abin da ke gabanmu kamar daga nisan zango 3 kafin mu isa wajen." Ko da jin wannan shawara, sai farin ciki ya kama Sarki Zaman ya ce, "Da kyau jarumina, tabbas ka yi tunani mai kyau. Yanzu za mu yada zango a nan, don haka na baka izinin tura 'yan leƙen asirin namu ƙwararru je su dawo su kawo mana rahoto, domin babu mamaki akwai 'yan leƙen asirin Barhuza a lallaɓe a cikin wannan daji. Kaga kuwa ashe idan su ne suka fara ganin mu, za su iya kawo mana harin mamayar bazato ko kuma su ɗana mana mugayen tarkuna da za su iya cutar da mu." Kafin Sarki Zaman ya gama rufe bakinsa, tuni an fara kafa tantuna. Nan take shugaban dakarun ya zaɓo ƙwararrun dakaru 'yan leƙen asiri mutum uku, ya ce su rabu zuwa kusurwa uku na dajin. Ya ce kowannensu ya yi tafiyar zango 3 a inda ya sa gabansa ya gano abin da ke cikin dajin. Dakarun uku suka risina ga shugaban dakarun suka ce, "An gama ya shugabanmu." Suna gama faɗin hakan sai suka rarrabu suka falfala da gudu zuwa cikin dajin. Ba su daɗe da tafiyar ba aka gama kafa sansani a wurin. Kuyangi suka shiga aikin dafa abinci. Bayan an gama shiryawa Sarki Zaman nasa abincin, an kai masa cikin tentinsa an ajiye a gabansa, sai kawai ya ƙorawa abincin idanu ya kasa ci. Nan take ya faɗa kogin tunani inda ransa ya ɓaci, zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone, bai san sa'ad da hawayen takaici ya zubo masa ba. Abin da ya fara faɗo masa a rai shine, wai shi ma ta yaya Barhuza ya iya zuwa ya yi wannan gagarumin shiri na yaƙarsa? Haka kuma ta yaya Barhuza ya sami ƙarfin damtse na iya yin yaƙin da har ya sami galaba a kansa, alhalin ya san cewa ya fi shi ƙarfi da iya yaƙi nesa ba kusa ba? Tabbas masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce masu abinka ya fi ka dabara, kuma suka ƙara da cewa duk wanda ya san ka ya gama sanin sirrinka, don haka hanyoyin da zai bi ya cutar da kai suna da yawa. Babu mamaki tsananin yawan dakarun Barhuza da kuma harin bazaton da suka kawo mana ne suka sa ya sami nasara har gwiwata ta yi sanyi. Ya yi amfani da damar hakan a gare mu. Baya ga wannan, ai kafin na yi gaba da gaba da shi, dama tuni na fara gajiya tun da na yi yaƙi da dubban dakarun waɗanda suka ninka dakaruna iya yaƙi, juriya da jarumtaka. Tabbas na fi shi gaskiya. Bisa wannan damar da ya samu ita ce ta sa har ya kusa hallaka ni. Kash, ina ma a ce yanzu za mu sake yin wani yaƙin da shi, mu yi gaba da gaba ni da shi kawai. Da lallai na kawar da ƙishirwar da ta daɗe tana yi mini suya a cikin maƙogwarona. Ita kuwa Gimbiya ta bani mamaki bisa duk irin kulawar da na bata tun tana ƙarama da kuma irin tsananin ƙaunar da na nuna mata, amma sai gashi duk sun tashi a banza. Tun da soyayya ta sa ta ƙi ni, ta zaɓi maƙina. Lallai idan na dawo daga wannan yaƙi da hannuna, zan ci gaba da gana mata azaba mai raɗaɗi har sai ta buɗi baki da kanta ta furta cewar ta fita daga wannan addini. Ko da Sarki Baro Zaman ya zo daidai nan a tunanin zuciyarsa, sai ga an bankaɗe labulen tentin nasa an shigo. Ba wani ba ne ya shigo ba face shugaban dakarunsa. Da shigowar tasa sai ya zube ƙasa bisa gwiwoyinsa ya yi gaisuwa ba tare da ya ɗago kansa ba ya ce, "Ya shugabana, dakarunmu na leƙen asiri da na tura su uku, kuma kowannensu ya zo da labari mai kyau. Kamar yadda muka yi zato haka al'amarin ya kasance. Tabbas Barhuza ya baza nasa dakarun asirin a ko'ina a cikin dajin nan, su lallaɓe a cikin duhuwoyi domin su ga sa'ad da za mu shigo su kawo mana harin sumame." Ko da jin wannan batu sai Sarki Zaman ya yi murmushin mugunta, sannan ya dubi shugaban dakarun ya ce, "To yanzu menene abin yi?" Shugaban dakarun ya yi shiru yana nazari har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu, sannan ya dubi Sarki Zaman. Kawai sai ya matso kusa da shi ya yi masa raɗa a kunne.
Take Sarki Baruzama ya ƙyalƙyale da dariyar farin ciki, ya dubi shugaban dakarun nasa ya ce, "Maza ka je ka fara wannan gagarumin shiri." Cikin azama shugaban dakarun ya miƙe tsaye ya fice daga cikin tentin. Al'amarin Barhuza kuwa, lokacin da ya tsere daga hannun jarumi Nusubul Ashman tare da dakarunsa na yaƙi a lokacin da yake dab da samun nasarar kashe Sarki Baruzaman, sai suka ruga zuwa cikin daji suka ci gaba da falfala azabibben gudu tamkar so suke su bar nahiyar gaba ɗaya. Sai da suka shafe sa'a 5 suna gudu sannan suka iso wani ƙaton kogon dutse wanda shine asalin malafarsu tun a farkon fara wannan shiri na ganin bayan Sarki Baruzaman. Da isowarsu bakin ƙofar dutsen, sai kowa ya yi turjiya aka sako daga kan dawakai. Mutanensu da suka tarar a wajen ne suka rugo suka karɓi dawakansu suka je suka ɗaɗɗaure su. A wannan lokaci fuskar Barhuza a murtuƙe take kuma idanunsa sun yi jawur tamkar an gasa ɗan buɗa a wuta. Kai saboda tsananin takaici da baƙin ciki ma fuskar tasa har gatsine take yi. Ko da Barhuza ya shiga cikin kogon dutsen, sai ya dubi tsirarun jama'arsa da suka shigo cikin kogon dutsen tare, ya gansu a zazzaune, wasu ma a kwakwance cikin raunuka, wasu suna ihu a lokacin da ake musu magani, wasu kuma suna kuka. Kawai sai Barhuza ya takarkare ya kwarara uban ihu mai tsananin firgitarwa, ba wai dakarun nasa da ke tare da shi ba, hatta gaba ɗayan dabbobin da ke cikin dajin da tsuntsaye sai da suka firgice suka kama guje-guje da ɓoye-ɓoye saboda ƙarfin amsa kuwar ihun nasa. Sai da ƙyar jama'ar Barhuza suka lallaɓa shi suka yi ta rarrashinsa, sannan ya natsu ya dawo cikin hayyacinsa. Nan take ya ci alwashin cewa sai ya sake yin shirin da ya fi na farko domin kawar da Sarki Baruzaman da jarumi Nusubul Ashman daga doron ƙasa. Tun daga wannan rana Barhuza ya fara sabon shiri na gagarumin yaƙi, ya zamana cewa yana aika mutanensa har izuwa sauran ƙasashen duniya, yana ɗauko dakarun haya na dakarun yaƙi, kuma ya rinƙa tara makamai da abincin da dakarun za su ci mai yawan gaske a cikin wannan kogon dutse. Baya ga haka kuma kullum da safe da yamma a cikin baiwa kansa da dakarunsa horon yaƙi yake, yana daɗa koyar da su sababbin dabaru na hikimomi da samun nasarar yaƙi. Kwanaki 7 cif da fara wannan shiri ne Sarki Baruzaman ya fito da tasa rundunar ta mayaƙa miliyan 2. Farkon yammaci ne sa'ad da rana ta yi sanyi ainun. A wannan lokaci Barhuza da dukkanin dakarunsa na yaƙi sun fito daga cikin wannan kogon dutse sun taru a wani babban fili da ke tsakiyar dajin suna baiwa kansu horon yaƙi. Barhuza ne ke ba da horon. Idan mutum ya yi kuskure da yawa sai dai ka ga Barhuza ya fille masa hannu ko ƙafa. Don haka kowanne badakare yana zage damtsensa iyakar ƙoƙarinsa da ransa da jikinsa don gudun fishin Barhuza. A cikin wannan hali ne dakarun Sarki Baruzaman na musamman kimanin su 2,000 suka shigo wajen. Gaba ɗaya waɗannan dakaru suna sanye da korayen tufafi ne waɗanda suka saje da korayen bishiyoyin da ke cikin dajin, kuma a ƙasa suke tafiyar rubda ciki ta yadda ba za a iya hango su daga nesa ba. Ta haka ne wasunsu suka iso har bakin wannan dutse ba tare da an gansu ba. Daga nesa suka ɗana kibiyoyi a kan baka suka harbe gaba ɗayan dakarun da ke gadin ƙofar kogon dutsen suka zube ƙasa matattu. Ko daga nan sun sami wannan nasara sai suka ruga zuwa cikin kogon dutsen suka cinna wa makamai da abincin da aka tanada wuta. Nan fa gagarumar wuta ta kama ruruwa a cikin kogon dutsen. Su Barhuza na can filin horon yaƙi sai suka hango hayaƙi na tashi daga kogonsu. Take hankalinsa ya dugunzuma ainun domin sun gane cewa an kawo musu harin bazato. Cikin tsananin fishi Barhuza ya fizgi ƙaho a hannun shugaban dakarun nasa ya kafa a bakinsa ya hura shi. Aikwa sai ƙarar ƙahon ta cika dajin gaba ɗaya. Nan fa dakarun Barhuza suka yi ta fitowa daga cikin duhoyi da sako-sako suna rugowa zuwa cikin filin horon yaƙin. Ba don ma an zo da makamai ba filin horon yaƙin ba, da shi kenan an gama da su gaba ɗaya. Barhuza ya zara takwabinsa ya daga ta sama yana mai tsala kururuwa, sannan ya dubi gaba ɗayan dakarun nasa ya ce, "Maƙiya sun shammace mu sun shigo har nan sansaninmu, don haka mu rarrabu zuwa kowace kusurwa. Lallai tunda suka biyo mu har nan sun sai ajalinsu da kuɗinsu, ba tausayi ba imani, mu yi ta gididdiba su har sai mun yi gutsun-gutsun da sassan jikinsu. Yau sai na yi gunduwa-gunduwa da sassan jikin babban maƙina Sarki Baruzaman." Ko da gama faɗin hakan sai Barhuza ya falfala da matsanancin gudu zuwa cikin dajin. Take sauran dakarun nasa suka rabu zuwa kaso huɗu.
Wasu suka rufa masa baya, wasu kuma suka nufi sauran kusurwoyi. Wohoho, nan fa yaƙi ya ɓalle. Kawunan bil'adama da sassan jikinsu suka rinƙa shawagi a sama, suna zubowa ƙasa tamkar an buɗe kasuwar ɗaukar rayuka. Jini kuwa ya rinƙa fallatsi da fantsama a sama yana kwarara a ƙasa tamkar idaniyar ruwa ce ta ɓalle. Ihun mazaje gami da karafniyar ƙarafa ta cika dodon kunne. Duk wata halitta da ke cikin wannan daji a wannan rana sai da ta shiga uku kamar tashin duniya za a yi. Sai da aka shafe sa'a 9 ana wannan baƙin gumurzun yaƙi. Ya zama na cewa duk inda mutum ya hanga a cikin dajin sai dai idanunsa su yi tozali da gawarwaki. Duk tsawon wannan lokaci da aka ɗauka ana tara gargazar maza, Sarki Baruzaman da Barhuza ba su ga juna ba, kuma kowannensu jikinsa da takwabinsa gaba ɗaya sun rine da jinin mutane da yake kashewa, sai ihu suke yi suna kiran sunayen junansu kuma suna farautar juna. Ba su haɗu ba sai da ya zama na cewa fiye da kaso 2 cikin kaso ukun dakarun yaƙin duk sun zama gawa. Kuda suka yi arba da junansu a lokacin da tazarar da ke tsakaninsu ba ta wuce taku 20 ba, sai suka tsaya suna kallon kallo cikin harara kamar su cinye junansu ɗanyu. Kamar haɗin baki sai suka taƙarƙare suka kwarara uban ihu a tare, sannan suka ruga zuwa kan juna suka kacame da azababben yaƙi mai tsananin muni da tayar da hankalin duk wata halitta da ke wajen. Sai da suka yi ni suna wannan yaƙi har gari ya soma duhu, ya zama na cewa sun yi wa junansu raunuka sama da guda 5, kuma suka gaji likis har ta kai cewar sun yadda makamansu sun koma naushi da bugun juna, su faɗi nan su tashi can, ya zama na cewa suna neman yin ragas. Amma sai Sarki Baruzaman ya shammaci Barhuza, ya kafa masa haƙora a kan maƙoshinsa, take ya finciko maƙogwaronsa, sai gashi wuyansa ya yi rami tamkar saransa aka yi da takwabi. Jini kuwa ya kama feshi daga cikin wuyan yana tsiri a sama. Barhuza ya kwarara uban ihu sannan ya sulale ƙasa matacce. Ko da sauran dakarun Barhuza suka ga an kashe shugabansu, sai suka zubar da makamansu suka tsere zuwa cikin dajin don ceton rayukansu. Sai da Sarki Baruzaman da dakarunsa suka shafe kwana 9 a cikin wannan daji suna jinyar raunukan da ke jikinsu. Sannan suka yi sabon shirin yaƙi suka tafi neman su Jarumi Nasubul Ashman. A can birnin Himar kuwa sai da aka shafe kwana 11 ana fafata ƙazamin yaƙi, sannan aka kawar da su Himaru da ƙarfin tsiya aka kafa tutar addinin Musulunci. Daga nan ne kuma aka wuce birnin attajiri Sha'aran. Da zuwa sai Muhsin ya yaudari Jarumi Nasubul Ashman akan cewa ya karɓi addinin Musulunci, don haka yana son Jarumi Nasubul Ashman ya yafe masa duk abin da ya yi masa. Nan take Jarumi Nasubul Ashman ya ce ya yafe masa kuma ya rungume shi, amma sai Muhsin ya shammaci Jarumi Nasubul Ashman ya zaro wata siririyar wuƙa mai kaifi daga ƙugunsa ya burma a gefen cikinsa. Kafin ya je ƙasa tuni ya zara wuƙar cikin tsananin zafin nama ya caka wa Muhsin ɗin a maƙogwaronsa. Take Muhsin ya faɗi ƙasa matacce, nan fa yaƙi ya ɓarke. Nan ma sai da aka kwana 13 ana yaƙi, sannan aka ci su Sha'aran da yaƙi. Sai da aka gama wannan yaƙi ne sannan Jarumi Nasubul Ashman ya yanke jiki ya faɗi ƙasa sumame. Cikin yardar Allah Jarumi Nasubul Ashman ya rayu bayan jinyar kwana 16. A ranar da ya ji sauƙi ne rundunar Sarki Baruzaman ta iso ƙofar birnin. Wohoho, an fafata ƙazamin yaƙi a wannan lokaci irin wanda ba a taɓa yi ba a nahiyar na tsawon kwanaki 31, amma a ƙarshe sai da aka kashe Sarki Baruzaman da duk dakarunsa. Jarumi Nasubul Ashman da Zayyanu da Jarumi El Najib suka dawo birnin Hindu suka kuɓutar da Gimbiya Ramlatul Auliya da Kuyanga Hubaila, kuma sai da ya koma can birnin su Gimbiya Suhaila ya cika alkawari ya aure ta. Daga nan suka dawo birnin Hindu inda aka sake ɗaura masa aure da Gimbiya Ramlatul Auliya da kuma Jalila ‘yar attajiri Sha'aran, wato ya zama mijin ‘yan mata uku. Shi kuwa Zayyanu sai ya auri Kuyanga Hubaila, shi kuwa Jarumi El Najib sai ya aure ba sai kun ji sunanta ba. Suka ci gaba da rayuwarsu cikin kwanciyar hankali. Addinin Musulunci ya ci gaba da yaɗuwa a nahiyar. Allah ka taimaki Musulunci da Musulmi a duk inda suke a duniya don albarkar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Tuma sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Ƙare Kukanka, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta.
Sai ni Najib Ishaq Sale da na jagoranci karanto muku littafin tun daga littafi na 1 har izuwa littafi na 9. Nake cewa masu sauraro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku, ya faɗakantar da ku, ya kuma ilmantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Sannan kuma darasin da yake cikinsa, Allah ya sa ya amfane mu, mu yi amfani da shi. Sannan kuma ina jinjina ga ma'abota sauraron wannan channel tamu mai suna El Najib Production bisa jajircewarsu da kuma bibiyarmu akan wannan channel tamu tun daga farkon wannan littafi har izuwa ƙarshensa. Nake cewa masu sauraro, ku biyo mu a wani sabon littafin nan ba da kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan za ku iya samuna ta wannan namban 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel taku ce. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.